إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, idan ba mu manta ba, mun aika saƙo ga ƙungiyar matsafa da ƙungiyar bokaye waɗanda suka bayyana a ƙasar Nijar. Suna nuna wa mutanen ƙasar Nijar cewa su za su ba da kariya ga wannan ƙasa ta hanyar amfani da baƙaƙen aljanu guda 10. Suna gaya wa al'ummar musulmi a ƙasar Nijar su bar Allah, su bar addu'a, su daina neman taimakon Allah, su daina dogaro ga Allah, ga wasu baƙaƙen aljanu guda 10. In ji waɗannan matsafa suka fito har gidan rediyo suna tallata wannan kafirci da shirka. Suna kiran mutanen Nijar zuwa ga wannan shirka da wannan kafirci. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, mutanen Nijar baki ɗaya sun fito sun tsine waɗannan bokaye da aljanun baƙaƙen da waɗanda ba baƙaƙen ba, sun bayyana cewa su suna neman tsari ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma ga Allah subhanahu wata'ala suka dogara. To abin mamaki, mutum ɗaya ne aka samu daga Nijar yake wakiltar su waɗannan bokaye. Za mu danna sautinsa ku ji. Wani mutum ne guda ɗaya a faɗin ƙasar Nijar. Mutanen Nijar, Allah ya ƙara musu albarka. ‘Yan uwanmu musulmi a ƙasar Nijar, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu imani. Malam, sun fito sun yi tofin alatsi ne ga wannan shirka, sun yi tofin alatsi ne ga wannan kafirci, sun tsine waɗannan baƙaƙen aljanu, sun barranta daga waɗannan bokaye da matsafa, sun nuna cewa da Allah suka yi imani kuma ga Allah suka dogara. Fa'alallahi fatawakkalu in kuntum muslimina. In kuntum muslimin. Faqalu alallahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min alqaumi khasirin. Wato ga Allah subhanahu wata'ala suka dogara. Mutanen Nijar nan suka yi ta kiran mu a waya, suna bayyana cewa ba sa goyon bayan waɗannan matsafa, ba sa goyon bayan a ce wai ƙasarsu za a ba ta tsaro ne da baƙaƙen aljanu guda 10. To muna addu'a Allah ya ƙara wa mutanen Nijar albarka, Allah ya ƙara musu imani. Allah ya ƙara musu imani, Allah ya ƙara musu tabbatuwa akan imani da Allah, Allah ya ƙara musu kafuwa akan tauhidi da dogaro ga Allah. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna, ‘yan uwanmu musulmi daga ƙasar Nijar. Abin mamaki, wani mutum ne guda ɗaya kawai daga ƙasar Nijar ya fito ya nuna cewa yana goyon bayan waɗannan matsafa. Wani mutum ne guda ɗaya, za mu danna sautinsa ku ji. Shi kaɗai ne ya fito ya nuna cewa yana goyon bayan matsafan, kuma yana goyon bayan a yi bokanci a kira baƙaƙen aljanu guda 10 don ba da tsaro ga ƙasar Nijar, kada sojojin ECOWAS su kai farmaki zuwa ga ƙasar. Wato, waɗannan baƙaƙen aljanu guda 10, shi wannan bawan Allah, ko in ce me zan kira shi, ba za a ce bawan, wakilin bokaye, shi wannan wakili na bokaye, wakilin matsafa, ya fito yana nuna cewa yana goyon bayan a aika waɗannan baƙaƙen aljanu guda 10 don su kare ƙasar Nijar, ba wai Allah za a roƙa ba, ba wai ga Allah za a dogara ba, kuma kada a hana bokayen fitowa. Har ma yake ƙoƙarin ya nuna cewa hakan ilimi ne ko addini ne. Jama'a, ba zan kai ku da nisa ba, za mu danna sautin shi wannan Wa najjina bi rahmatika minal qaumil kafirina. Allah ya saka ma da alkhairi. Za mu danna sautin shi wannan wakili na bokaye. Za mu danna sautin shi wannan wakili na bokaye, ku ji yanda yake ƙoƙarin goyon bayan waɗannan arna. Ku ji yanda wannan bawan Allah, wakilin bokaye, ba kunya ba tsoron Allah, yake nuna cewa yana goyon bayan waɗannan matsafa, yana goyon bayan a bar su su zo su yi tsafi, yana goyon bayan a bar su su zo su kira baƙaƙen aljanu guda 10 koma bayan Allah. Shi kaɗai ne ya fita zakka a Nijar. Duk mutanen Nijar, Allah ya musu albarka, ba sa goyon bayan wannan sihiri, ba sa goyon bayan wannan kafirci, ba sa goyon bayan a ce wai za a tsare su ne ta hanyar bokanci da baƙaƙen aljanu. Wannan mutum guda ɗaya, shi yasa da ka gan shi ma, da kaga fuskarsa, zaka ga babu annuri, ba annuri na imani a fuskarsa. Annurin da ka saba gani a fuskar mutanen Nijar, zaka ga babu, bai yi kama da mutanen Nijar ba. Babu wannan annuri na imani a fuskarsa. Shi kaɗai ne ya zo ya nuna ɓacin ransa, wai dan me za a ce wai waɗannan bokayen kada su yi bokanci? Wai dan me za a ce kada su kira baƙaƙen aljanu koma bayan Allah? Wai a bar su su kira baƙaƙen aljanun, a bar su su yi bokancin. Jama'a, za ku yi mamaki fa, wallahi za ku yi mamaki jama'a, idan aka ce muku akwai wani ɗan musulmi, akwai wani ɗan musulmi da aka haifa a cikin musulunci da wai taɓa bokaye wai zai ɓata masa rai, ya zo yana goyon bayan bokanci, ya zo yana ba da kariya ga bokaye bisa ga wani abin mamaki, abin dariya. Wanda za ka tabbatar cewa mutumin ba anya ina ji ba hankalinsa ɗaya ba, ba kansa ɗaya ba. Amma bari mu saurare shi, bari mu fara sauraron mutumin, bari mu fara sauraron mutumin ku ji wannan abun mamaki da al'ajabi. Daga bisani sai mu koma ku ji amsar da za a bashi.
In malami ka ɗaura kanka a matsayin ilimi, wallahi mutane su shi karatu. In malami ka ɗaura kanka a matsayin ilimi, in ba kai bincike ba ka da ilimi, sai kai bayan Allah ka halakar da su. Wannan ba wani bakon abu ne ba dan ka ga mushrikai sun fito tare da musulmi suna nuna jin daɗin goyon ba su bisa haraka. Abu ne da daɗe. In sharri ya samu a ƙasa, ƙasa akwai musulmi da kafirai da mushrikai, duk tare da za a faɗa cikin wannan sharrin. In alkhairi ne haka ne. To kenan kowa ba mai son sharri da musulmin da arnan. Dole ne musulmi in sun karito suna nuna roƙon Allah, sai su roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi. Idan mushrikai matsawa sun hito, ba a hana su. In kai abba ka sani ba ka take karatu, ba a hana su.
Yace idan musulmi sun fito suna addu'a, bokaye kuma suka fito suna tsafi, suna kiran dodanni da baƙaƙen aljanu koma bayan Allah, to ba za a hana su ba. Ba za a hana su shirka ba, ba za a hana su kiran dodanni da baƙaƙen aljanu koma bayan Allah ba, za a bar su su yi shirka su, su yi kafircin su. Kama yanda muminai za su fito su roƙi Allah, to su ma bokaye suna da ‘yanci su fito su yi shirka. Yanda aka bar muminai su yi tauhidi, to a bar bokaye su ma su yi kafirci. Bari ku ji, tunda dai ƙasar duk ɗaya ne, ya ce tunda muminai, akwai muminai a ƙasar, akwai kuma mushrikai. A bar mushrikai su ma su yi abin da suke gani ya dace. A bar su su kira baƙaƙen aljanu, kama yanda za a bar muminai su ma su kira Allah. Bari ku ji ƙarashen zancen.
Ina nanatawa mazhabobi guda uku, Shafi'iyya, Malikiyya, Hanabila, ka bincika gani. Shin idan za a tiya roƙon ruwa da musulmi da kafirai da mushrikai 'yan bori matsaha a gari guda na duk suke, to ana yi daban-daban? Yau musulmi su zo, gobe wannan mushrikai su hita, ba a yi, ba a yi, tare aka yi ta. Tare aka yi ta rana guda da matsawa da kafiran garin da
To kun ji, wai a mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, in za a fita roƙon ruwa, wai za a haɗa a fita da muminai da matsafa da bokaye da 'yan bori. Ba za a ware musu ranar su a ce ku matsafa ku tafi rana kaza ba.
Wannan mutumin, kafin mu tattauna ita maganar ta mahangar ilimi, cewa akwai ita wannan maganar idan aka tashi fita roƙon ruwa, idan muminai suka fita suna roƙon Allah, suna salatul istisqa, bokaye kuma suka fita suna bokanci, suna roƙon baƙaƙen aljanu koma bayan Allah su saukar musu da ruwa, cewa wai malaman fiqihu sun ce kada a hana bokayen su yi shirka. Za mu zo mu tattauna ita wannan magana kama yanda ya faɗe ta. Amma kafin nan, jama'a, saboda girman Allah, me mutumin yake magana a kansa ne ya tsallake ya koma zancen kuma al-istisqa, zancen roƙon ruwa? Yana magana ne fa kan jihadi, cewa ƙasa ce ta musulmi za a kawo mata farmaki. Nijar ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce ta musulmi da suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yadda cewa addinin musulunci shine addinin da Allah ya yadda da shi, suka yi imani da Allah da manzansa. Aka ce za a kai musu farmaki, za a aiko musu da sojoji su yaƙe su. Wannan shine fita roƙon ruwa? Wannan shi daidai yake da fita roƙon ruwa, ko wannan jihadi ne? Wannan babi ne na jihadi ko babi ne na roƙon ruwa? Shine abin da ni nake so wannan bawan Allah ya duba mana, wakilin bokaye. Malam wakilin bokaye, a cikin littattafan fiqihu da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila sun bambanta kitabul jihad da kuma babu salatin listisqa, ko kuma a wuri ɗaya aka haɗa su? Kitabul jihad, babi da yake ko kitab ɗin da yake magana kan jihadi da hukunce-hukuncen jihadi, daban malaman fiqihu suka rubuta shi, ko sun sa shi ƙarƙashin salatul listisqa? Shine tambayar da nake maka a matsayinka na wakilin bokaye, mai ba da kariya ga baƙaƙen aljanu guda 10, wanda Allah ya wulaƙanta ya ƙasƙanta. Ana fitowa ana ba da kariya ga Allah, ana ba da kariya ga tauhidi, ana ba da kariya ga musulunci, kai kuma Allah ya wulaƙanta ka, Allah ya ƙasƙantar da kai, ka fito kana fushi akan an soki baƙaƙen aljanu guda 10. Ka duba ka ga yadda Allah ya wulaƙanta ka, ka duba ka ga yadda Allah ya tozarta ka. Wannan ya isa ka gane kai waye a wajen Allah. Wannan wulaƙantawar da tozartawar da Allah ya maka ta isa in kana da hankali ka gane meye matsayinka a wajen Allah. Wallahi idan ba wulaƙantacce ba ne kai a wajen Allah, Allah ba zai wulaƙanta ka haka ba. Ana kokawa, ana rige, ana ƴan rige tsakanin muminai, ana ƴan rige a bawa tauhidi kariya, ana ƴan rige a bawa musulunci kariya, ana ƴan rige a yaɗa tauhidi a cikin al'umma. Kai kuma wai ka fito wai kana nuna wai ka fusata, wai an soki bokaye da baƙaƙen aljanunsu guda 10. Ka gane cewa kai wulaƙantacce ne a wajen Allah? Ka gane baka da ƙima, baka da daraja a wajen Allah da ya halice ka? Wallahi da kana da daraja ta sisin kwabo a wajen Allah, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka haka ba. Ka wulaƙanta, ka wulaƙanta, wulaƙantar da ni dai a wannan ƴan kwanakin ban taɓa ganin wanda Allah ya wulaƙanta haka ba. Ban ga wanda Allah ya wulaƙanta haka ba. Kai baƙaƙen aljanu zaka fito bawa kariya? Baƙaƙen aljanu guda 10 da matsafa da suke kiransu koma bayan Allah, kai su ka fito ka bawa kariya? Su ne ranka ya ɓaci an yi magana kansu? To bari, bari, bari dai mu yi ma karatun a nitse, kada ka bazama. Bari mu rabe maka abin da ka gauraya. Babi na salatul istisqa daban, wakilin bokaye, da kai nake magana, wakilin matsafa. Ka koma ka gaya wa matsafan cewa babi na salatul istisqa wannan daban, babi na jihadi kuma daban. Shi babi na jihadi ƙa'idarsa ba a fita sai da mai tauhidi wanda ya kiyaye dokokin Allah. Shine ƙa'ida na babi na jihadi. Dan komai ƙanƙantar saɓan Allah idan aka yi shi, lokacin da aka fito za a yi arangama da maƙiya, Lokacin da za a yi faɗa da maƙiya, a yaƙi da maƙiya, in dai aka samu wani saɓan Allah komai ƙanƙantarsa, to sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ku, ya ɗora maƙiyanku a kanku. Awalan ma asabatkum musibatun, kai baka ja ko aya ba, ko aya ɗaya baka karanta ba, ko baka ce wa mutane ga hadisi ko ɗaya daga manzon Allah ba, barazana kawai kake, kana zara idanuwa. Shikenan kawai kai dan an taɓa bokaye, an taɓa matsafa, an taɓa baƙaƙen aljanu. Dama an ce malamin ruƙiya ne.
Kwarai kuwa.
Kuma an ce malaman ruƙiya, shi wannan mutumin mun nemo tarihinsa, an ce dama da aljanu, da baƙaƙen aljanun yake aiki. Kun san galibi malaman ruƙiya ɗin nan dama da aljanu suke aiki, dama da aljanu suke aiki su irin waɗannan malaman ruƙiya ɗin. To shi da ya ji an taɓa baƙaƙen aljanun, za a rusa harkar aljanu kenan, a tabbatar cewa mu'amala da aljanu shirka ne, kafirci. To shine ya bazama ya fito fa, shine ya fito a sukwane, ransa a ɓace, an taɓa baƙaƙen aljanu, shi kuma yana hulɗa da su, yana hulɗa da baƙaƙen aljanun. Dama an ce aikinsa ɗan ruƙiya ne. Mun nemo tarihinsa a garin Tawa, ɗan garin Tawa ne, eh, ɗan jihar Tawa ne, bai da aiki dama sai ruƙiya. Irin ƴan ruƙiyan nan ne a ce a kawo musu, a shigo da mace, ya ce a rufo ƙofa, zai mata ruƙiya, ba ubanta ba ƙaninta ba kowa, a ya ce zai cire mata aljanu. To ba a san waye dai bakin aljanin ba, shine bakin aljanin ko kuma akwai bakin aljanin da gaske? Sannan wa zai cire wani? Shi zai cire wancan ɗin ko wancan ɗin ne zai cire shi? Duk dai ya dai riga ya rufe ƙofa, ba a san abin da zai faru ba. Waɗannan fa su ne fa malaman ruƙiya fa. Wai ya zo zai kare wai baƙaƙen aljanu guda 10. Jama'a, shi babi na jihadi, ƙa'ida ta Allah subhanahu wa ta'ala, komai ƙanƙantar saɓan Allah idan aka yi shi lokacin da ake gwabzawa da maƙiya, to Allah yakan ƙwace nasarar da yake bawa muminai, sai Allah ya bawa maƙiya dama su yi rinjaye akan muminai. Shine Allah ta'ala ya ce, awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wama asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillah wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu alimun bima ya'malun. Ina ba da muna fahimta. Allah subhanahu wataala yayi magana game da abin da ya faru ga sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, a yaƙin Uhud. Lokacin da suka ɗan yi wani abu wanda za mu iya cewa ƙanƙani ne fa mu a ganinmu, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware wasu mutane ya ce ku hau kan dutsen nan, an yi nasara ko ba a yi nasara ba kada ku sako. Ku hau kan dutse, an yi nasara ko ba a yi nasara ba kada ku sako. Rumat kenan, maharba kenan. Da aka fara yaƙin suka ga ana samun nasara, kawai sai suka canza, wasu daga cikinsu sai suka sako. Akan wannan ɗan saɓawar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahu a'lamu bima yaktumun, ƙarashin ayar da na karanta yanzu. Ana fara yaƙin sai sahabbai suka ga an fara samun nasara, nan take sai waɗannan rumat ɗin sai suka sauko. Ba ma dukansu ba ne suka sauko ba, ba ma dukansu ba ne, wasu daga cikinsu ne suka sauko. Shine wani yanki na mushrikai suka samu damar zagayowa su afkawa muminai ta bayansu saboda wannan saukowar da aka yi. Ina ba da muna fahimta, saboda saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi. To shine Allah subhanahu wataala ya ambata musu wannan. Allah ta'ala ya ce, laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Allah ta'ala ya ce Allah subhanahu wata'ala ya taimake ku. Laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'izni. Allah ya cika muku alƙawarinsa lokacin da Allah ya ba ku dama kuka dinga yi wa mushrikai kisan kiyashi, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, har sai da aka samu lokacin da kuka saba wa Allah. To a wannan lokacin ne Allah ya jarrabe ku, sai Allah ya ɗora waɗannan arna a kanku, sai Allah ya ba wa maƙiya nasara a kanku. To wakilin bokaye, ka ji ƙa'ida ta musulunci. Ƙa'idar musulunci shine ba a yin nasara a fagen fama, ba a yin nasara a fagen fama sai an kiyaye dokokin Allah, sai an kiyaye dokokin addinin musulunci, sai an yi riko da sunna, sai an bar saɓon Allah. Ɗan ƙaramin saɓon Allah za a aikata, komai ƙanƙantarsa, sai kaga Allah ya jarrabe ku, sai Allah ya ɗauki waɗannan maƙiya ya ɗora a kanku. To bare kuma ka ce wai a fita wai ana bokanci, ana kiran baƙaƙen aljanu. Wannan irin baƙin jahili ne kai? Wannan irin mahaukaci ne kai? Allah ta'ala ya ce walau aradul khuruja la a'addu lahu uddatan walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Sai Allah ta'ala ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum yabghunakumul fitna wa fikum sama'una lahum wallahu alimun bil zalimin. Wallahu alimun bil zalimin. Laqad ibtaghaw al fitnata min qablu wa qallabu laka al umura hatta jaa al haqq wa zahara amru Allahi wa hum karihuna wa minhum man yaqulu. Ina fata muna fahimta jama'a. Allah ta'ala ya ce wannan ita ce hikimar da Allah bai ba wa munafukai dama su fita tare da manzan Allah ba. Domin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Da munafukai sun samu damar fita jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya ce to wallahi ba abin da za su yi sai jika muku aiki. Da sun fita tare da ku kawai za su jika muku aiki ne, za su zame muku kaya, baraka za su zame muku. In suka fita tare da ku baraka ne. Kuma kai kuma wannan wakilin bokaye ka ce wai a fita da bokaye? Kai wani irin jahili ne? Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Shi yasa ka ji bakinka bai da alaka da alqur'ani ai. Baka da alaka da alqur'ani, ba za ka samu ayar da za ta ce a fita jihadi da baƙaƙen aljanu ba. Shi yasa ya tafi can yana maganar salatul listisqa. Ba maganar salatul listisqa ake yi ba. Kai baka ma san halin da ake ciki ba tukunna. Gaba ɗaya shi bai ma san halin da ake ciki a Nijar ba. Shi ya ɗauka ana maganar rashin ruwa ne. Ba maganar rashin ruwa ake yi ba. Kai baka ma san, kawai ya tsalle ya sa baki. Ba maganar rashin ruwa ake yi ba, ana maganar cewa za a kawo farmaki. Kitabul jihadi zaka tafi. In kana da littattafan Malikiya, in kana da littattafan Shafi'iyya, tunda kana faɗin Malikiya, Shafi'iyya, abin nan, Hanbaliya, idan kana da littattafan waɗannan mazahib ɗin, kayi kuskure. Ba kitabu salatin listisqa zaka shiga ba, ba babu salatin listisqa zaka shiga ba. Ka wuce gaba ka je ka buɗo kitabul jihadi. Kitabul jihadi zaka je ka buɗo mana inda aka ce a fita jihadi da bokaye da aljanunsu guda 10, a haɗa da mushrikai da baƙaƙen aljanu guda 10 a fita jihadi. Wanne irin mahaukaci ne kai? Wanne irin mahaukaci ne kai, bawan Allah? Haka kawai tsautsayi, tsautsayi ya saka kai magana. Kana zaman zamanka, yanzu ka jawo kanka wannan maganar da muka yi a kanka. Ina ganin shi kenan a faɗin Nijar yanzu ba wanda zai sake kawo maka ruƙiya fa. Wallahi ka jawo kanka. Yanzu wannan maganar da muka yi, wannan sautin da muke yi, wannan karatun da muke yi zai shiga, zai kai garin Tawa. Da taimakon Allah da ƙarfin Allah, Allah zai kai wannan sautin da nake magana. Allah zai ɗau sautin ya kai shi garin Tawa.
Allah subhanahu wataala zai kai sautin garin Tawa, babu wanda zai sake kawo maka ruqiya. Tsautsayi ne ya kawo ka. An gane cewa kai kana goyon bayan bokaye ne da matsafa. Za a gane cewa ruqiyar ka ba ta da alaka da Alqur'ani, ba ta da alaka da sunna. Kai hankali, kai hankali da kanka. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wannan abin da ka fito kai, dama Allah ne yayi lokacin ka yayi. Allah ne yayi lokacin da Allah zai tona maka asiri yayi. Ina ba da muna fahimta. Shi yasa ka fito kai magana, shi yasa ka fito kai magana. Allah ne ya nufin ya tora maka asiri. Mai yiwuwa akwai waɗanda suke tunanin kai ahlus sunna ne, sai a kira ka a ce ka zo ka karanta wani marar lafiya, ga wani marar lafiya, kai masa karatu. To amma da Allah ya nufin asirinka ya tonu, shine fa Allah ya kawo ka nan. Duk wanda kaga fa Allah ya kawo shi nan, to Allah ne fa ya nufin, Allah bai nufin rufa masa asiri ba. Duk wanda kaga Allah ya jefa mu a kansa, to Allah ne yake fushi da shi. Idan Allah ya fushi da kai, to shine zaka haɗu da mu. Ina ba da ka fahimce ni. Idan Allah ya fushi da kai shine in kaga ka haɗu da mu, to wallahi ka tabbata ba kalau kake tare da Allah ba, ba lafiya kake tare da Allah ba. Da kana zaune lafiya da Allah, da Allah zai rufa ma asiri, ba zai jefo ka hannunmu ba. In ka faɗo hannunmu, to wannan ya nuna cewa kana da matsala da Allah, kana da matsala da Allah. Allah bai nufin ya rufa ma asiri ba. Ina fata muna fahimta. Da haka mutanen Tawa, wannan mutumin za mu danna ku ga hotonsa, wakilin bokaye.
Ɗan gidan Magarya.
Wane ne ɗan gidan Magarya?
Ibrahim. Malam Ibrahim ɗan gidan Magarya.
To da magaryar da baƙaƙen aljanin da bokayen da kake wakilta, jama'a, wannan mutumin ba ahlus sunna ba ne, ba ahlus sunna ba ne, ɗan iskan gari ne kawai. Yana goyon bayan matsafa da bokaye, yana goyon bayan a bar bokaye su yi shirkar su, a bar matsafa su yi tsafi. Wai kuma saboda iskanci da rashin wato adalci, wai ya tafi wai yana magana wai salatul istisqa. Ana babul jihadi, ya tafi yana zancen salatul istisqa. Jama'a, wannan wakilin bokaye ba ɓata lokaci za mu yi a kansa ba. Bari mu bar su mutanen garin su yi masa raddi. Masu tauhidi daga garin Tawa, ko in ce daga Nijar gaba ɗaya, suna biye da mu yanzu haka. Ku za mu ba wa dama ku kira waya, ku yi wa wannan ɗan magaryar, ku ba shi amsa, ku tabbatar da jahilcinsa, kuma ku nuna masa cewa bai yi nasara ba, ya koma ya gaya wa baƙaƙen aljanun cewa ya zo ya kawo musu ɗauki amma ba a yi nasara ba. Kafin nan ga Malam Habibu. Bismillah malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. A wannan bawan Allah Malam Ibrahim dan gidan Magarya, tsautsayi ne ya jefo da shi wannan matashiya. Domin hakikanin gaskiya, duk wanda ya san bakin rijiya to ya san cewa ba gurin wasa ne na yara ba.
Sai shi karatu. In malami ka ɗora kanka a matsayin ilimi in to shi sa aka yi wannan ai zalunci ne. Duka tsari na demokrasiya an kashi da a nuna maka da addinin ka, kai mai addini da mai bori da matsayi, duka ne wani abu ne na gargajiya.
To wannan magana ita ce abin da kake karrarawa. Domin shi ma da'awarsa so yake nuna da musuluncin da mushirkar da bori da bokanci da tsafi, duka wayannan abubuwan a taru a tara a haɗa ƙarfi da ƙarfe wai dan ganin an ceto ƙasa. Yana maganar ƙasa ake. Bari mu ɗan ƙara sautin nasa.
Ba ku da bambanci, an gane ku? Sai dai an ana buƙatar a ce ku yi addu'a ko roƙo a kira ku. Sannan kuma wancan lokaci, ko baka sani ba ne, idan an kira malamai suka yi addu'a, a kira matsafa su yi addu'a, ɗan bori su ma su yi nasu, kirista su yi nasu, ko baka sani ba ne, wannan tsari ba yana nan ba. A ministarki ku babu wannan. Yanzu na za ku ce bori ya so ko kai ƙarya ne. Borin bai je ko ina ba, mai bori na ta bori ne, matsayi na ta tsari a Najeriya da Nijar, tsari ake sosai. Ballantana ba a Najeriya inda ake yanka mutane ana zubar da shi ne dan tsahi. Wani ya ce ga ana zubar da horon, wai ana zubar da nono da hura. Dan Allah, da mutanen da ake yanka a Najeriya ana tsayi ana zubar da shi ne, ba gani ba kai ba ga kuma kan mutane aka nunawa wanda aka tsayar su a Najeriya, ba gani ba sai a Nijar da wasu wawaye gaulaye sun da su wannan. Me an kai hura, me hura? Hura ba noman ta ne ake ba.
Me nono? Ba ta tsotsa yanka ba. Jini da ka yanka dabba ibada ce, ka zubar da jini. In ka yanka ba don Allah ba, ka zama mushriki.
Shi wannan bawan Allah, yan uwa musulmi, abin da ya haɗe masa kashi shine daga ciki yana kallon zuba wannan nonon da ake yi da zubar da furan nan da ake yi, wannan ba ibada ba ce ba. Yanka da ake yi a yanka dabbobi ga aljanu, wannan shine shirka. Saboda haka meye nono? Nonon banza. Meye fura? Furar banza. Yana nufin dan an ba da wannan. Yanzu abinci da kake ɗaukar nono, nono kowa ya san abu ne mai daraja. Fura kowa ya san abinci ce. Babu yadda za a ka je ka zubar da ita a ƙasa face da wata manufa, face da akwai abin da ka niyyata. Shine boka ya umarce ka da ka je ka zubar. Saboda haka lokacin da boka ya umarce shi ka je ka zubar masa, ka zuba wannan nona a ƙar, lokacin da aljanu ko bokaye ko baƙaƙen aljanu guda 10 suka umarce ka da wannan, daidai yake da wanda iyankan, daidai yake da wanda iyankan, ba bambanci. Gabaki ɗaya ibada ce, taqarrub ne, neman kusanci ne zuwa ga waɗannan baƙaƙe, zuwa ga wannan aljanu ɗin ko zuwa ga waɗannan bokaye ɗin. Saboda haka babu bambanci. Matsalar ka baƙin jahili ne kai wallahi, babu abin da kake tantancewa na addinin nan. Magana da ake yi ta cewa za a nemi agajin shaidanu, za a nemi agajin baƙaƙen aljanu don ije wannan musifa da ta taso ma Nijar, ko ba za a nemi agajin kowa ba sai Allah. Wannan fa shine karatun yan musulmi, cewar musulmai, cewar masu tauhidi, abin da muke faɗa da yake mana raddi, da abin da sauran masu yada tauhidi gaba ɗaya a ƙasar Nijar, garin Tawa ta zuwa Yamai har zuwa Agadas har zuwa duka Difa da ko'ina, abin da suke faɗi shine baya halatta a nemi agajin kowa wajen ije wannan musifa da ta tunkaro Nijar sai Allah. Wannan kawai shine abin da suka faɗa. Bagagen aljanu guda 10 kuma da aka nemi agajinsu suka ce wannan bala'i ne, wannan musifa ce za ta ƙaru. Kai da me kake da ji a cikin nan gurin? Me matsalar ka a nan gurin? Wai abin mamaki, wannan mutumin tun ma da ake yin shirkar, wai shi bai taɓa fitowa, wai ba ma ya fito ba ne ba fa yana fushi dan bokaye sun yi bokanci. A'a, wai yana fushi ne masu tauhidi sun ce tauhidi. Wai matsalarsa shine dama ka'idar Allah kenan. Kaga fa ka'idar mushrikai ce ta hau kanka. Wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Da an ce a kira Allah shi kadai, da an ce kana ban mushrikai, da an ce kana ban bokaye, da an ce Allah kadai za a kira banda bakaken aljanu guda 10, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zukatan arna, zukatan kafirai su kyamaci zancen, hankalinsu ya tashi, su dugunzama, su ga cewa dan me za a ce ba za a bar bokaye su bokanci ba? Dan me za a ce ba za a bar matsafa su tsafi ba? Dan me ba za a ce ba za a bar ainihin yan bori su bori ba? Wannan fa shine abin da ya fusata wannan bawan Allah. Wannan shine fushinsa, wannan shine yajinsa. Kaga wannan sifa ce ta arna kake da ita, wannan sifa ce ta mushrikai kake da ita. Wannan tashin hankalin naka da kai, wai dan an ce kawai Allah za a roƙa, masu yin bokanci, masu yin tsafi, masu baƙaƙen aljanu guda 10 ƙarya ne, wai ka fusata kai. La ilaha illallah. Wai ya fusata an ce wai kada a kira baƙaƙen aljanu, wai kada a nemi taimakon baƙaƙen aljanu. Wai ya ji haushi, ya fusata, yana ta masifa, wai an ce iya Allah za a nemi taimakonsa. Wai wannan shine laifin da aka yi masa. Wai wannan shine laifin. Wai a mazahibul arba, wai Malik, wai Imam Malik ne ya ce wai a bar masu neman taimakon wani Allah wai su yi.
Yana cewa Yana cewa wai da bokancin da musuluncin da sihirin, wai a ƙasar ai tsarin ya ci kowa yayi.
Wai Imam Malik fa, malam. Ya faɗi wannan magana tsayyib. Wai ai tunda dimokuraɗiyya ta ce a iya musulunci, a iya bokanci, a iya gargajiya, a iya bori, to tunda tsarin ƙasar ya ce a yi, constitution ya ce a yi, wai shi kenan, to yanzu a musulunci ma ya halatta. Wai tunda ya halatta a constitution, to ya halatta a musulunci. Tunda constitution ya halatta, ku malaman tauhidi kada ku hana. Kada ka ja wata aya ka ce ta hana, tunda constitution ya ce a yi. Kada ka ja wani hadisi ka ce ya hana, tunda constitution ya ce a yi. Kai, wannan mutumin ba a taɓa ma tantirin bugagge ba irin wannan mutumin. Kai, constitution ɗin kake mutum ya ja ma aya ka ja constitution?
Mun ja ma ayoyi ne, mun ce da kai babu wanda za a nemi agajinsa wajen ije musibar da ta tunkaro ƙasar Nijar sai Allah shi shi kaɗai. Babu baƙaƙen aljanu, duk wanda ya kira su ya shirka. Wannan aya Qur'ani ne ko? Wannan ai musulunci ne ko? To wai sai yake gaya mana to ku aje wannan musulunci, wai faɗan da yake wa yasa ku ja aya? Malam, ayoyin nan fa da ka ja ba su ne bai kyau musiba ba. Ayoyin nan da ka dinga ruwa su ne bacin ransa. Ai tsarin mulkin ƙasa ya ce ba matsala a iya yi, saboda haka mu bi tsarin mulkin ƙasa. Al'ummar ƙasar Nijar, kun ga cikin sharrin wannan mutumin, cikin sharrin wannan mutumin yana ganin tsarin dimokuraɗiyya wanda yake ba da damar ai bokanci, ai bori, ai tsafi, shi ma ya ci abinci ta nan, wai ya ma fi tsarin musulunci, wai ya ma fi tsarin Allah, wai ya ma fi mutum a zuwa ce za a yi tauhidi. Wannan bawan Allah, ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala idan kana da rabon tuba, domin wannan maganganu naka ƙazaman maganganu ne, maganganu ne da suke cin karo da ayoyin Qur'ani, maganganu ne da suke cin garam, suke cin karo da ayoyin Alƙur'ani, ba su da alaka da addinin musulunci. Maganganu ne da suke cin karo da musulunci, ba su da alaka da addinin Allah. Ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Allah za ka yi bakin ciki dan an ce shi kadai za a kira? Allah kake bakin ciki dan an ce shi kadai za a roƙa? Allah kake jin haushi dan an ce shi kadai zai ije bala'in ƙasar Nijar? Kai tsarin mulkin ƙasa kake so ka ɗora mana mu yada Ƙur'ani, mu tura Alƙur'ani, mu bar abin da Ƙur'ani ya zo da shi, mu bi tsarin demokuraɗiyya da ta ba da damar mai shirka ya shirka, mai bokanci ya bokanci, mai bori ya bori. Kai wannan kake kiran al'umma ƙasar Nijar zuwa gare shi? Ana cikin irin wannan halin da za a koma zuwa ga Allah, a lokacin kake kiran al'umma ƙasar Nijar zuwa ga demokuraɗiyya, zuwa ga abar kowa ya addininsa ya shirkarsa, mai shirka ya shirka, mai maguzanci ya maguzanci, mai tsafi ya tsafi, mai bori ya bori. A irin wannan ranakun da ake musifa, a ranakun da ake komawa zuwa ga Allah, a ranakun da ake karkata a mika zuciya, a mika lamari zuwa ga Allah, a nemi nasara daga Allah, a nemi kariya daga Allah, a nemi tsari daga Allah, a wannan lokacin kake fushi, kake cewa dole sai an nemi agajin wani Allah? A wannan irin lokaci mai tsada, lokacin da Abu Jahal ma ya fara irin wannan ratsin tauhidi yake. Abu Jahal arnan farko ma sun ji bala'i ya bala'i, Allah fa suke koma zalla su bar shirka su daina. Kai yanzu a ranakun ne dan an ce a daina shirka kake jin haushi? A lokacin ko Abu Jahal ya ganka sai ya ma ba zai yarda da abin da kake faɗa ba mala. Abu Jahal in ya ga wannan mutumin sai ya ce ƙarya kake. Ana wannan halin na bala'i, ana halin musifar, cikin halin da mushrikai suke tsintar kansu su koma ga Allah, akwai halin kunci, akwai halin bala'i, halin musifa, halin tashin hankali. Amma wai wannan mutumin saboda taɓaɓɓe ne, saboda taɓaɓɓe ne, saboda ya ci kai, saboda ya ci kai, wai yake faɗin cewa wai abu boka ya sai bokanci, wai tsarin ƙasa ya bada dama, wai a fita ga baki ɗaya a gara makallahu, wai a yi gaba ɗaya kowa ya nasa, wai kamar ma jarrabawa ce abin, ba a san a ina za a dace ba. Za a iya dacewa a gurin Allah na musulmai, za a iya dacewa a gurin bakaken aljanu guda 10 na bokaye, za a iya dacewa a gurin ruhanai na masu bori. Saboda haka a bar kowa idi inda aka samu nasara shikenan. Eh, wai abu da bibi, wai ba shi da yaƙinin ba nasara ma a gurin bakaken aljanu mutumin nan, wai ba shi da yaƙinin ba nasara a gurin ruhanan da masu bori za su kira. Wai yana shakka, yana ganin aka bururuma ne sai a rufe asiri, in nasarar ta zo a can gurin shikenan. Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma ƙasar Nijar, Allah ta'ala ya muku albarka da kuka gane sharrin wannan mutumi, domin bai yi wannan magana ba sai da kuka motsa, kuka motsa tauhidi, kuka yi inkari, kuka yi raddi, har mu ma muka taya ku daga waje. Saboda haka akwai su suna nan cikin garin ka dattawa, ba za su taba ƙyale ka ba. Ko jiya muna magana, ba za su taba ƙyale ka ba, sai dai kai ta haukan, amma sai sun ma raddi, sun faɗi tauhidi. Allah ta'ala ya karya bokayen ƙasar Nijar, ya karya 'yan boran ƙasar Nijar, ya karya baƙaƙen aljanin. Allah ka rugurguza su duka, da duk wani ɗan kan zagin su da yake ganin cewa a ba su dama su ma su zo su jarraba sa'a su. Karbakallahu.
Insha Allah ta'ala, kama yadda na faɗa cewa mutanen ƙasar Nijar muminai masu tauhidi Su muke jira su kira saboda su mai da martani, su ba da amsa ga wannan wakili na bokaye, wannan wakili na matsafa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya kira. Za a iya kira WhatsApp call only, kamar yadda muka saba faɗa. Za a kira ta WhatsApp ne kawai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wannan network ɗin nasa yana da matsala.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya karatu?
Alhamdulillah, Alhamdulillah, da wa muke magana?
Karatu, malam. Ya sauran uwa?
Alhamdulillah, da
Sa'ad a nan Yamai, Niger.
Abu Sa'ad daga Yamai, Niger. Muna maraba da kai, muna maraba da kai, Malam Abu Sa'ad.
Niger.
Daga Niger. Kana ji na?
Eh.
An samu wani wakili na matsafa da bokaye ya nuna ɓacin ransa game da sukan bokanci da sukan tsafi da aka yi.
La malam, wannan mutum kawai yana ba mutane izinin cewa kamar idan aka shiga cikin tashi hankali a bar bauta Allah, aje ana shirka da Allah ne. Kuma wannan abu rashin fahimtar tauhidi ne.
Na'am, na'am.
Allah ya shigar da
Amin, amin, muna godiya, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Shu'aib Abdullahi daga nan Libya.
Wane ne?
Shu'aib Abdullahi.
Malam Sha'ibu daga Libya. Malam Sha'ibu, muna maraba da kai. Bismillah.
Dangance da wannan wawan mutum da kun kai ma raddi.
Eh.
Wallahi mun ji daɗin wannan magana da kun, mun ji daɗin wannan magana da kun kai akan su wallahi.
Yawwa, jazakallah khairan. Wallahi kai gaskiya da kace wawa. Kai gaskiya wallahi.
Ni dan Nijar na, tun lokacin da waɗannan bokaye sun kai to cikin rediyo sun kai magana, mun kaso maluma na cikin Nijar tun nan ta su mai da martani kan wannan abu sun kai. Waɗanda bai kamata a ba su dama su magana cikin, bai kamata a ba su dama su yi magana cikin gidan rediyo ba. Balle a ce a goya musu baya.
Na'am.
Ya, ba za su taɓa kawo mana zaman lahiya ba inda an kace da waɗannan za a dogara. Za su ƙara rikita mana ƙasa ɗaya na kawai.
Ƙwarai da gaske.
Ƙasa ta zama lahiya lau, ƙasa ta zama lahiya lau, a ce a ba na wawaye dama su shiga gidan rediyo su yi magana.
Na'am.
Kuma wannan malami da aka ce malami ba malami ne ba, irin su ne waɗanga masu yi ma ayoyin Alƙur'ani fassara wadda ba ta dace da a fassara haka nan ba, masu
Ba bai da alaƙa da malinta ma.
Bai da alaƙa da malanta, shi ne masu fassara lakum dinukum waliya dini, addinin kai addinin kai in yi addini na, su kenan masu yi ma irin waɗannan ayoyi irin wata fassara. Kenan babu zancen a ce, babu zancen a ce a haɗa ma kowa kenan demokarasi ne, haka aka demokarasi a ce a ba kowa shi addini da ga dama.
To kaga ai ba su fahimci Alƙur'ani, da Ƙur'ani ya ce lakum dinukum waliya din, Ai wannan bara'a ake nufi ne, bara'a ne, ba wai an ce kowa ya je addininsa ba. Bara'a ne, ba da Hausa ake maganar ba, wannan Larabci ne.
To shi haka shike dibi ko shi addini ne kenan. Haka suka fassara ma.
To kaga yana fassara Qur'ani da Hausa ko? Yana mai da Larabci Hausa.
Hausa yana karɓar da mutane.
Eh, lakum dinukum, cewa ba ni ba addininku. Kuma ba ku da alaka da addini na, ku arna ne, ni kuma musulmi ne. Wannan shine abin da aya take cewa. Ba ta ce ka ce ka yadda a je ai kafirci ba.
To kenan kuma dole a haɗa maka horon abin da Allah ya ce
To gashi farkon sura ba Allah cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ba. Ai a farko dama Allah cewa ya gaya wa arna ba ka gaya wa arna baka tare da su, kuma ka tabbatar musu su arna ne. Shine farkon surar ai.
Shi ya shi a ƙyale su kawai su addinin su, haka suka fassara.
Ya za ka tsallake farkon surar ka tafi ƙarshe? Ai ya tsallake farkon karatun.
Ya tsallake kai wannan. Allah ubangiji ya ƙara hanku asiri ku.
Muna godiya, mun gode, mun gode malam, ka kyauta.
Babu mu tare da su, babu mu tare da su.
Jazakallah khairan, jazakallah Jazakallah khairan.
khairan. Allah ubangiji ya saka sashi lami lafiya.
Amin, amin, mun gode, mun gode. A jama'a, ina ganin nan za mu dasa aya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To ga wani da yana kira, amma kuma yana kira video call ne. A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Habibu Adam daga Gusau.
Habibu Adam daga Gusau?
Eh.
To Malam Habibu, muna jin ka.
Malam, muna ganin kuna ta ƙoƙari, barka da ƙoƙari.
Yawwa, muna godiya, muna godiya. Kaji wannan wakilin bokaye din, wakilin matsafa?
Muna ji kuna ta ragargaza ɗan bid'a malam. Ai yayi daidai a ci gaba da ragargazar su.
To muna godiya, mun gode sosai. Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Malam, kuna da taliki ne? Su Ala Abubakar ne fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah.
Malam Abubakar, barka da wannan lokaci.
Barka dai malam, sannun ku da ƙoƙari.
Masha Allah, masha Allah. Malam, ya wannan lokaci, ya al'amura, ya kwana biyu?
To malam, duk mun yi wa Allah godiya malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, jazakumullahu khairan malam, abin da muka kasa yi shine kuke yi, Allah ya karɓa malam.
Jazakumullahu khairan ya shaykhana, hayyakallah. Malam, kuna da wani tsokaci, kuna da wani tsokaci akan shi wannan wakili na bokaye?
Akan wata Allah, duk da yake da tsanai malam, ban ji bayanan nashi ba.
Eh. Wani bawan Allah ne ya fito yana cewa wai a addinin musulunci wai za a bar bokaye da matsafa su fito su yi abin da za su yi don kare ƙasa, kama yadda muminai ma za su zo su yi addu'a. To don haka bokaye da matsafa da 'yan bori su ma
Da saurari wa'annan mutanen ba.
Eh.
Ai malam, ba abin da za su ƙara matsala wala ya ce kira na ga 'yan Nijar mu koma ma Allah madaukakin yadda daga cikin matsalar da muke.
Malam Abubakar, muna jinka, muna jinka Malam Abubakar. Salamu alaikum.
Na ce kira na ga 'yan Nijar shine gaba ɗaya. Wa alaikum salam.
Yawa, muna jinka malam.
Allah madaukakin sarki shi kadai.
Allahu akbar.
'Yan Nijar gaba ɗaya mu koma ma Allah, shine zai iya fidda mu daga cikin matsalar nan da muke ciki. Bokaye da 'yan bori da sauransu ba abin da za su ƙara muna sai matsala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Abin da za su iya yi. Allah mun kaɗai zai iya fidda mu daga cikin matsalar da muke ciki, malam.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Sarki sa
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Da ƙoƙari da aka yi sosai, Allah ya biya, malam. Allah ya
Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. A jama'a, nan za mu dasa aya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.